Na samu tambayoyi da yawa akan raɗaɗin ƙafa, amma tambayan da aka cika tambaya na shine ko ita raɗaɗin ƙafa tana iya warkewa? Kuma tambaya mai kyau ne. Ku sani cewa raɗaɗin ƙafa tana cikin abubuwan da yake damun masu ciwon shuga sosai, wani lokaci ya hana ka bacci, ya hana ka sakewa da abubuwa da yawa. Amsan da zan bayar akan wannan tambayan shine eh kuma a'a. Eh, in ciwon shuga bata yi damage ma jijiyanka ba, in ka sha magani za ka samu sauƙi kuma raɗaɗin zai daina. Amma in ta riga ta yi damage ma jijiyanka, waraka yana da wahala sosai, kuma sai ka sha magani na lokaci mai jimawa. Akwai wanda na gan shi ya zo shugan shi ba kyau kuma ya zo da raɗaɗi. Muka gyara shugan, muka ba shi maganin raɗaɗi, amma ko da shike shugan shi yanzu ya yi kyau, raɗaɗin bai daina ba, dole ne ya ci gaba da shan maganin. So ya tambaye ni me yasa ko da shike shugan shi ya yi kyau raɗaɗin bai daina ba. Dalilin shine ita lokacin da shugan shi baya da kyau ya riga ya damage ma jijiyan. Muddin ya yi damage ma jijiyan, ita jijiya daban take da sauran ɓangaren jikin mutum, warkewanta yana da wahala sosai. Don haka muddin kana da ciwon shuga, ka gyara shuganka, ka gyara BPnka, ka gyara cholesterol ɗinka, ka daina shan taba don ka tabbatar cewa jijiyanka yana cikin ƙoshin lafiya. In ba haka ba, muddin jijiyanka ya samu damage, warkewan yana da wahala. Don haka ka kiyaye, ka tabbatar cewa jijiyanka bai samu damage ba.